Yawancan Allah ka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya. In kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Me? Ki taso, ki taso ke dai. Sai kin gama. Da Allah ki taso mu je.
Kai, ina za ku je? Ki zo ke dai. Ina za mu je? Ke dai kawai ki biyo ni. In bi ki zuwa ina? Ke dai bari na sha ko na ba ke dai biyo ni kawai.
Haihuwa da kanta ba ta taimaka mata. Asibitin za mu je, ki zo ki taimaka mata.
A ba zan je asibiti ba, ni ta mutu a ce ni za a kama.
Sannu. Sannu, sannu.
Dala saka min
Sannu. Salamatu, kina siye ba za ki zo mu taimaka mata ba?
Zo dama nan za mu zo, duk wannan uban gudun da kika sani nan za mu zo.
Sannu kin ji? Sannu, sannu. Sannu. Asibitin za mu je, ki zo mu taimaka mata mu kai ta.
Ni za a kai ta asibiti ta mutu kenan a ce ni za a kama daga karatu ko?
Sannu. Sannu kin ji? Sannu. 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 Sannu kin ji? Sannu. Tafiya zaki ba za ki zo mu taimaka mata ba? Yanzu dan Allah Salamatu, tafiya zaki da gaske ba za ki zo mu je mu taimaka mata ba? Kin ga halin da take ciki.
Wai dan Allah dama saboda wannan abin kika ɗauko ni ina shan coke ɗina kika kawo ni nan dajin. Ji gudun da muka yi fa.
Haba Salamatu, mu je mu taimaka mata dan Allah. Allah Salamatu.
Ke kika san me ya faru amma ni ban sani ba. Ke kika ɗauko wahala ku ke da ita, don haka ke za ku je can ku ƙarata. Ban sani ba kuma don haka ba zan taimaka muku ba.
Salamatu, kin ji ihu take, dan Allah ki zo mu je.
Abin da ya damu.
Ki zo mu je Salamatu, mu je.
Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Ce ciwon ya mace na ya mace ne. To ya ma haka kai ma na tafi na barta. Ni matsala ba ma komawan ba, wannan abin hawan. Ya zan yi? Haka nan zan koma tun da uwata ce mace.
Wa inna ilaihi raji'un. Ke kuwa ya kawo ki nan? Ke da su waye kika zo? Daga ina? Ke da su waye? Mace mai ciki a cikin wannan guri cikin daji haka? Inda ba wani yanzu ya za a yi haka? Taso, taso, taso. Taso. Subhanallahi. Sannu. Sannu. Sannu.
Da Allah Salamatu, mu je mu taimaka mata.
In miki me? In taimaka mata kan me?
Binta ce fa.
A to dan Binta ce? To dan ita ce fa, sai me ya faru?
Da Allah mu je mu taimaka mata.
Ke, kin ga ke kika ga zaki iya. Ni ban ga zan iya ba. Dan haka ba zan yi ba. Ke kika san me ya faru? Ba zai yiwu a turo ni makaranta. Ni ban yi karatu ba, iyayena su ji ni a prison. In ke kin ga zaki iya ke ki, amma ni ba zan iya ba. Sai wahala muke yi. Ni ban san da wannan abu ba. Kin saka ni cikin masifa da bala'i, gaskiya ba zan iya ba. Ke ga za ki iya sai ki tsaya ki, ni na gaji ba.
Yanzu tafiya
Sai ki ƙara nema na wallahi.
Samu rashi duniya ta yi juyi shi ne halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shi ne dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shi ne halin rayuwa.
Addini hujja ciki, in ka riƙe ba farmaki, in ka rasa ka kwantiki, in kwa da shi kwa kana fada hujja gun jama'a sai ki karbuwa.
Samu rashi duniya ta yi
Malam, malam. Sannu ko?
Sannun ku ne.
Yawa.
Lafiya?
Ah, dama karatun da kai muna jiya ne a aji muke son za mu kan gane ko?
Na lura da ke kina da abin nan kaman baki ɗauki karatun sosai.
Na gane malam, mun gode.
Mun ka gode, duk mun gane.
Kamar na ga kuna cikin wani hali da rashin ganin Binta.
To. Da yake ka san malam ba ta da lafiya ne, shi yasa ba ta samu zuwa ba, amma in ta ji sauƙi za ta zo. Ba komai. In ta ma ji sauƙi ai. Sannu.
To, ku ƙoƙari ku ci gaba da karatu.
To malam.
Mun gode, mun gode.
Samu rashi duniya ta yi juyi shi ne halin rayuwa.
Yi nishi sosai sosai. Yi ƙoƙari. Yi nishi sosai. Buɗe kafanki, buɗe kafanki sosai, buɗe kafanki.
Kafanki fa.
Na gaji.
Yi haƙuri, yi nishi, kin kusa. Yi nishi sosai. Kar ki matse kafanki fa. Yi nishi, yi nishi sosai. Sannan yi nishi, yi nishi, yi nishi sosai. Yi ƙoƙari. Yi nishi sosai.
Ke, kin ganda zuciya na ya sinke? Ni na ɗauka ya gane an ya ji abin da muka ce.
Gaban ki ya faɗi ko nawa?
Ai na ɗauka ya gane abin da ake ciki.
Bai gane ba, inda ya yi magana.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Salamatu. Gaskiya kamata a ce mun je mun nemi inda Binta take.
Mu nemi inda Binta take ko ki nemi inda Binta take? Bari in gaya miki Zainab, na gaji. Sai sa ni a cikin matsala kuke yi. Ni ban san abin da ya faru ba. Ko da yaushe matsalar ku ta taso ku zo ku janyo ni. Gaskiya na gaji.
Haba Salamatu. Ki duba ki ga inda muke da Binta. Binta ce fa. Kullum muna cin abinci tare da Binta. Muna kwana waje ɗaya. Yau da tana cikin wani matsala ki ce ba ruwanki da ita?
Ta ba ni na sa ta matsalan ba. Ke da kuka ga can za ku iya sai ku je can ku yi, amma ni ba da ni. Dan Allah zan roƙe ki, dan Allah. Kar ku ƙara ebo matsalan ku, ni dai ku zo ku same ni, na gaji.
Ina ma a ce wannan yaron ya mutu. Ko na yi ɓarinsa ya zo ba rai.
Addini hujja ciki, in ka riƙe ba farmaki, in ka rasa ka kwantiki, in kwa da shi kwa kana fada hujja gun jama'a sai yi karɓuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Me yi kar ka yi jinkiri, sannan ka yo haƙuri.
Kai, wannan asibitin na uku kenan, amma ban san inda take ba. To, ko ba asibiti aka kai ta ba ne? Bari in sake duba. Sannu.
Yawwa.
Na wuni.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya aiki?
Aiki da godiya.
Da Allah ina tambaya ne.
Allah sa na sani.
Ko an kawo wata yarinya aihuwa ne?
Eh, kin san mutanen da ake kawowa asibiti suna da yawa ai. Amma ki shiga ki duba ko Allah zai sa ki gane. Kin ga wani portal can? Kika shiga, kika miƙe, kika yi kwana. Ga wani ɗaki nan da ke kallo na ne. Kin gane ɗakin? Kin gan shi gashi can?
Eh, na
Yana kallon nan. To ki shiga ciki, in kika shiga sai ki tambaya.
To, shikenan.
Amma da gani kamar ke baƙuwa ce a nan gurin.
Eh, ba ku yau ne na fara zuwa asibitin nan.
Shi yasa ki je ki gani.
Wa alaikum salam.
Ina taya ki murna Binta da wannan kyautar da Allah ya baki.
Ki sani ba wanda zai baki wannan kyautar sai Allah.
Amma muna tare shekaru da shekaru. Ni Allah bai bani ba sai ke.
Allah ya raya miki shi.
Amin. Na gode.
Salamatu.
Na'am.
Ya magana assignment da na baku? Naki kawai na gani, ban ga na Binta ba.
Eh, za ta kawo maka. Ka san ta je gida ne.
To maganar project ɗin ku fa? Paper biyu kawai naga kuka kawo mu. Sauran ba a kawo ba, me yake faruwa?
Ka yi haƙuri. Ita dama muke jira, idan ta kawo sai mu haɗa sai mu kawo.
To wannan shine magana na ƙarshe. Ga irin ta nan?
Ka yi haƙuri. Idan ta dawo za mu kawo maka.
To wannan ya rage naku.
Nasihan da nake so in miki shine ki kula da wannan yaron, ki riƙe shi da kyau, domin kyauta ne da Allah Subhanahu wata'ala ya baki, wanda ba kowa yake samu ba. Wasu suna neman haka Allah bai ba su ba. Saboda haka ki sa ido ki kula da shi sosai. Kin ji ko? Ba ki san me zai zama gobe ba. Kar ki wulaƙanta shi, kar ki kashe shi, kar kuma ki yi tunanin ki yadda shi. Ki riƙe kayanki, Allah ne ya baki. Kin ji ko?
To, haka ne. Na ji shawararki sosai kuma na gode. Insha Allah zan riƙe abuna, ba zan yi ba.
To Allah ya sa. Ba don komai ba saboda mata masu ƙananan shekaru irin naki, idan Allah ya musu irin wannan baiwa da kyauta haka, wasu sukan so siyar ko su kashe. Wanda idan suka yi haka Allah Subhanahu wata'ala zai yi fushi da su. Ko ke yanzu da Allah ya baki shi wannan ɗa, idan kika yadda shi ko kika yi mai wani abu, Allah ba zai ƙyale ki ba. Allah zai yi fushi da ke matuƙa. Saboda haka ki riƙe bisa amana. Kin ji ko?
Haka ne. Na gode sosai.
Ki kula da shi, kin ji ko?
Yauwa, zan ji.
Allah ya raya miki.
Amin, amin. Na gode sosai.
To ya yake?
Lafiya lau wallahi.
Sai an jima. Ki riƙe shi da kyau, kin ji ko? Sai na zo.
To ba komai.
Ƙauna ko ba ta gizo, taro shi ne dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa.
Wannan wani irin wahala ne? Sai da na zo buɗe ƙofa in nemi makulli in rasa. Mutum yana zaman zaman shi. Gaskiya in nace Zainab bata ɓata min rai ba, wallahi na yi ƙarya. Bata bar ni na sha Coke ɗina ba, bata bar ni na huta ba. Na fito daga class, ya kamata a ce ta bar ni na zauna na huta. Ina shan abuna ta zo ta ja ni. Yanzu ina zan ga wani key a nan? Wannan wani masifa ne haka? Idan ban gani ba dole ƙofar za a ɓalla ta. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ni dai ga inda na zauna. Ban ga kuma alaman key a gurin nan ba. Kai, kai. Mutum ya dawo ya wahala, maimakon ya je ya zauna ya huta. Ta sa ni yanzu na dawo wannan gurin neman key. Yanzu ina zan gan shi a nan gurin? Gaskiya raina ya ɓaci.
Kar ka yi jinkiri, sannan ka yo haƙuri, ranka ka sanya yayi fari. Allah sarki duniyan nan na kar.
Mako na gaba a shirin.
Wannan shine na ƙarshe da za a sake matsawa yarinya ta a gidan nan. Kar a sake matsawa yarinya ta a gidan nan.
Sabila da duk lokacin da mutum ya sake matsawa yarinya ta, to duk abin da yake nema a shirye nake mu yi. Haba! Daga an wa yarinya magana sai ki sa baki? In fitsari banza ne kaza ta yi mana.
Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.